Babu wani tayin ko sakan, babu wani abin da ba ibada ma'aiki yake ba. Amma don ya koyar da mu, ya ɗora mu akan turbarsa, sai yake ƙara yin ibada, yake ƙarawa, yake daɗa tsanantawa a lokacin da wannan watan ya shigo. Ruwaya ta inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallama idan wannan watan ya tsaya a goman farko, sai ya lankafe shimfiɗarsa. Dama shimfiɗar ta Annabi ba shimfiɗa ba ce irin tamu, shimfiɗa ce in ma har ma'aiki zai kwanta, rabin jikinsa a ƙasa, rabi kuma a kansa a cikin kan shimfiɗar, domin takunkumi kamar a ce takunkumin jaki, amma takunkumin ba wanda yake da kaba a haɗe ba, a'a, mai jadawali gida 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 haka. To irin wannan ne shimfiɗar Annabi. Inna zaren kabai ya gifta shine ya rufe ƙasa, amma da'ira da'irar duka a buɗe take. Haka Annabi yake in ya kwanta haka a ciki, mafi yawan jikinsa ma a ƙasa yake, saboda gudunsa da duniya da tabbatarwarsa da ba zama aka zo yi ba. Alaihi salatu wassalamu. Babu wata shimfiɗa da aka rawaito ina da ita mai taushi ko wani shimfiɗa ko wata katifa, duka babu. Annabi akan kamar wannan abun takunkumin. Amma duk da haka, dan ya nosar da mu, idan watan ya kama sai ya kamo rabin shimfiɗa sai ya lankafe, sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ta zama akan rabin da ya lankafan. Haka Annabi yake. Idan goman ƙarshen kuma ya zo, sai ma'aiki ya ture ta gefe. Idan goman tsakiya kenan, in goman ƙarshe ya zo sai a ɗauke ta a kawar da ita, ya ƙaurace wa shimfiɗa gaba ɗaya. Shine muka faɗa, innahu sallallahu alaihi wasallama ya hajirul firash li ibadati man halakal arsh, yana ƙaurace wa shimfiɗa saboda bautar Allah da ya halicci al'arshi. To da shi za mu koyi kullum, kuma shine kat, shine da komai, koman Allah nasa ne. Idan gafara bayi muke nema, gafara ta Allah tana hannun Manzon Allah. Idan ni'ima muke nema da jin daɗi a duniya ko a lahira, na Allah ne, yana hannun Manzon Allah. Idan yarda muke nema ta Allah, kakaf ɗinta tana wajen Manzon Allah. Komai na Allah nasa ne, shi da Allah sai Allah. Amma yake hana idonsa bacci, yake bauta wa Allah. To ina ga mu? Sannan ɗabi'o'i na kirki da muka faɗa a cikin huɗuba a Ramadana, na girmama bayin Allah da taimakonsu da sauke zuciya, kowa ya kwance. In fushi kake, in faɗa kake da wani, na kusa ne, na nesa ne, kowane ne da kuka haɗu a kan kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulul, a kwance a zauna lafiya. Wannan matsala ta shige saboda shigowar wannan wata, domin kokawar da ake a wannan watan, samun alhairu daga Allah da samun kusanci zuwa ga Manzon Allah. Duk wanda ba wannan ya sa a gaba ba yake nema a cikin wannan watan, ya yi aikin banza kuma zai tashi a wofi. Allah kawai ake nema. Kawai an maka ka haƙura, amma da can da wata tsimammiya ka yafe, domin kai ma yanzu yafiyar kake nema wajen Allah. Saboda haka mu taimaka wa junanmu abinda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hore, mu dinga hadiya tsakaninmu abinda Allah ya bamu mu yi. Karkace ba ka da shi, ba wanda zai ce ba yadda zai alkhairi. Ko hannunka, duk bushewar hannunka, akwai wanda ya fi ka, za ka iya samu kai masa. Babu uzuri. Idan ka kai ka kawo, ƙeƙashewar, bushewar, talaucin ya isa kai ya to, ko kalma mai daɗi ka dinga yi wa 'yan uwa da sada zumunci. Ka kai ƙafa ka gaisuwa, ka gaisa gaisa, inda abin kaiwa ka kai, in babu ma ka je, Allah ya ganiya. Wata ne na sada zumunci, wata ne na zaman lafiya. Kalmominka da iyalanka da jama'arka da abokan hulɗarka a wannan watan, ko da kai mai kakkausan kalmomi ne, don wani zaka ga halittarsa ne, da ya zo magana sai ya yi kakkausa, sai ya tada hankali. To ko haka kake, idan watan Ramadana izo, kai ƙoƙari ka saita harshenka. Wannan wata ne na maganganu, na hira, na daɗi. Ba a yin zantukan banza, don zantukan banza ba suna lalata azumi. Ba alfasha, ba batsa, babu sauraron wasa.
Kuma muna jan hankalin matasanmu da su tsaya su kula da ibada, su daina wasan bal. A dinga da an sha ruwa a je titi ana ƙwallo, babu kyau. Duk da cewa za ka ga wannan shine abin da suka zaɓa. Ana kallon su, babu mai gaya wa yara su ji, sai abin da suka ga damar yi. To muna kamun ƙafa da Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama, Allah ya shirya mana su. A daina yawo, a daina wasa, a daina ƙwallo, kowa ya lizimci karatun Alƙur'ani. Allah ya ba mu dacewa, ibadunmu duka kuma Allah ya karɓa mana. Wanda za mu yi daidai Allah ya sani, wanda zai zama kuskure Allah ya gyara mana, domin albarkacin Annabinmu Muhammad.